يضلل فلا هادي له. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الإسراع في الجنازة. Babin da yake magana akan yin sauri da janaza, yin gaggawa da janaza. Wato yin gaggawa da janaza yana ɗaukar abubuwa guda biyu, shine yin gaggawa da janaza, a shirya janaza din a kai ta gida, a kai ta gaba, wannan isra bil janaza. Sannan yana iya ɗaukan cewa kuma in an ɗauke ta ɗin a yi sauri a kai ta inda wato ainihin bambancin da yake. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا هاجم عن أبي هريرة بن أحمد الطوسي قال حدثنا عبد الرحيم بن منيب قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أسرعوا بالجنازة. Ku yi sauri wurin kintsa jana'iza, wanda ya rasu a yi sauri a kai shi makwancinsa. Fa in taku salihatan, idan wannan janazan, wato mamacin, nagari ne, mutumin kirki ne wanda ya bi Allah madaukakin sarki a rayuwarsa ta duniya, ya kauce wa saba wa Allah madaukakin sarki, fa khairun tuqaddimunahu ilai, to alkhairi ne za ku kai shi zuwa gare shi. Yanzu sakamakon wannan aikin da ya a duniya, za a kai shi ya je ya ci moriyar wannan sakamakon. Saboda haka shi ya ma fi ku buƙatar a gaggauta a kai shi wajen wannan alkhairi. Wa in taku siwa zalika, idan kuma saɓanin haka ne, mana ba nagari ba ne kenan. Wannan shine mu'adala. Sau da yawa shi alkhairi ana son faɗarsa, ana son yawan maimaita shi, saboda albala'u muwakkalun bil mantiqi. Abin da yake kuma na sharri ana gudarsa, ko magana kake yi, in akwai kalmar da zaka kautar da ita ko wani lafazi da zaka yi amfani da shi ka kautar da kalmomin sharri din, to sai ka kautar da shi. Kaga na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunahu ilai, wa in taku siwa dhalika. Ba ce wato fasidatun ko talihatun ba, saboda akwai yadda za a yi a iya kaucewa wannan mummunan lafazi din. To haka ake so mutum koyi shi a maganarsa, ya zama na yadda abin da yake mummuna ne a cikin maganar tasa ya ringa kauce masa. Abin da yake na alkhairi shi ake so a faɗa, saboda bala'i ana wakil ana yana da alaka da abin da mutane suke yawan faɗa. Fa sharrun tad'unahu an riqabikum, wata mu'adalan kuma ce, to wannan sharri ne wanda ya kamata ku yi sauri ku sauke shi daga wuyayen. Ba ce saboda si'atu rahmatillah, girma da yalwar rahmar Ubangiji, ba ce fa sharrun tuqaddimunahu ilayhi. Sai aka ce to ku yi sauri ku je ku kai wa Ubangiji shi, shi kuma ya san yadda zai da bawansa. Ko wannan abun yayi nagari, to alkhairi ne za a kai shi. Wannan kuma yayi ba daidai ba, to shi da Allah kuma. Zai ce fa sharrun tad'unahu an riqabikum, sharri ne da za ku sauke shi daga wuyayen. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن علي بن عبد الله، وأخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة، كلاهما عن سفيان. وأن حديث yana nuna kenan in mutum ya rasu a yi gaggawar kai shi abin ne shi. Yadda mutane suke yi wasu lokuta din na cewa a jirawa ne, sai wani ya zo daga wuri kaza, sai wani ya zo da wannan, ba daidai ba ne. Ya saba wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya saba wa umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai mutum ya rasu, an tabbatar ya rasu, wannan gaggawa bai ci karo da a tabbatar da rasuwarsa ba. Idan a yanzu ne, saboda yanayin wato ci gaban ilimin, yana da kyau in ma ta kama a kai shi asibiti a tabbatar da mutuwarsa, ko a kirawo likita ya gwada ya tabbatar da mutuwarsa. Kada kawai wani ya dogon suma kuma a ce a yi gaggawa binne shi, a ɗauke shi a je a binne shi da ransa. A ba ana ba irin wannan saurin ba. In aka tabbatar da rasuwarsa ta hanyoyin da ake tabbatar da rasuwar mutum, Ko ta hanyar wato asibiti, ko ta hanyar ƙwararru da suka san cewa wannan ya rasu. To in an tabbatar da wannan, to a nan maganar gaggawan aje a binne shi take. Saboda haka sai a yi gaggawan aje a binne shi. Zance a ce sai an jirawa ne, sai an jirawa ne, wannan ba daidai ba ne ba. Waɗanda suke tare da shi, musamman akan sami matsala wani lokacin ya zama mutum ya rasu, ga maƙotansa waɗanda suke sallah tare, suke harkokinsu tare, wani lokacin sun ji wani ya rasu maƙocinsu, duk sun fito jana'iza, sai wani ya zo ya ba da sanarwa cewa a ai akwai wani, akwai ƴan uwansa a waje kaza, akwai wani, akwai wani, akwai wani a waje kaza, saboda haka su tafi sai lokaci kaza. Wanda waɗannan su suka fi muhimmanci a wajensu akan wane da wane da wane da zai zo, kowane ne. Kuma wani ma da za a jira din za a gani, ba da wani malami ce ba da Allah baya kama wani da laifin wani ba. In wani ma ya zo jana'izar ta, sai a kama shi da laifi, ashe kana da alaka da wani. To Allah la taziru waziratun wizra ukhra. Za ga ta ce an sai an jira wani, sai an jira wani. Wani babban malami, Sheikh na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ai ya rubuta wasiyarsa, kuma wasiyar tana nan ana iya ganin ta. Daga cikin abin da ya rubuta ya ce ko ƴaƴansa na cikinsa da ya haifa waɗanda ba sa cikin garin da ya rasu, kar a gaya musu, a bari in aka je aka binne sai a gaya musu cewa babanku ya rasu. Wani abu da zaka ce kai ba kyauta musu ba, ba yi kaza da kaza. Eh, saboda me? Saboda bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba laifi aka yi ba, saboda in majar ce ba a jira mu mun zo mun yi masa sallah ba, sai a ce ai kuna da dama ku je kabarin sa ku yi masa sallah. To tunda akwai wannan daman, me zai sa a jinkirta mutum sai wani ya zo sai wani? In wanan nan yana da muhimmanci a wurin sa ne masa sallah, to ya tafi ce ina aka binne shi, a ce ga wurin da aka binne shi, ga kabarinsa, sai je masa sallah a kabarinsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wannan matar da take sharan masallaci sallah a cikin kabarinta. Amma da a ajiye mutum sai lokaci kaza, sai lokaci kaza, wannan ya saba wannan umarnin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine za mu zo kansa mu gani insha Allah. Eh. Shine ya ce wai idan mutum ya mutu da safe ran Juma'a, a jinkirta kai yi masa sallah, a bari har sai lokacin Juma'a. Ko wannan ya ci karo da wannan umarnin? Ko shi ya ci karo da wannan umarnin? A in ba haka ba, in dai wannan ya yi haka nan, to wanda ya mutu ran jajibere da safe, sai me? A jira a ce gobe an sallar Idi a kai shi ko? To umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya asri, ayi gaggawa a je a kai shi. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثنا سعيد عن أبيه أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله عنه كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول، الله صلى الله عليه وسلم إذا وضعت الجنازة، إذا أكدوا أكا أجي جنائز، فاحتملها الرجال على أعناقهم، sai mutane mazaje suka ɗauke ta bisa dokin wuyansu, kafaɗinsu. Fa in kanat salihatan, idan nagari ne wannan mamaci ɗin, qalat, sai su ce ta cewa qaddimuni qaddimuni, ku yi sauri ku kai ni, ku yi sauri ku kai ni. Wa in kanat ghayra salihatin, idan kuma ba ta gari bace ba, qalat li aliha, sai ta ringa cewa mutananta, ya wailaha, kai canta, aina tadhabuna biha, ina za ku kai shi? Yasma'u sautaha kullu shay, komai yana jin sautin da take faɗa, illa al-insan, in banda mutum. To wannan kaga ya ƙara nuna kaucewa faɗan muguwar magana ko danganta muguwar magana ga kai, ko da ko hakaito magana kake. Kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hakaito maganar wanda yake ba nagari ba ko? Wato ya hakaito magana wanda yake nagari, wanda yake cewa me? Qaddimuni qaddimuni.
Ko maza ku kai ni. To wannan nagari ne, kuma wajen alkhairi ba laifi ba ne mutum yana hakaito maganar da take ta alkhairi, ya faɗe ta, yayi lafazi da kansa. Ce ga abin da mai mutumin yake cewa, qaddimuni, ku kai ni ga alkhairi, ku kai ni ga aikin da na yi. Amma wanda bai aiki nagari ba sai ce ba zai ce ya kai cona ce, a'a, ya wailaha, sai ya ce ya kai cansa shi can da ya wannan aikin. Ya wailaha, ya kai cansa, aina tadhhabuna biha, bai ce aina tadhhabuna bi ba, kamar yadda ce qaddimu, ya kai canta, ina za ku kai ta haka nan ne. Yasma'u sautaha kullu shay'in illa al-insan, kowa yana jin abin da komai yana jin abin da take faɗa sai dan adam. A wata riwaya ce illa thaqalain, sai wato mutum da aljan. Walau sami'a al-insanu la sa'iqa, da dan adam za a bashi dama iji wannan sautin da zai suma ne. Malamai suka ce, Imam Nawawi ce, me yasa aka ce la sa'iqa ba a ce la mata ba? A ce saboda wato mutuwa ba ta zuwa farar ɗaya. Eh, mutum ko da wani abu ne ya zo ibige shi, ai sai dai ifara suma a hankali hankali ya mutu kuma ko, amma suma ba farar ɗaya ke zuwa, da mutum ya ji abu zai sumar da shi. Amma ko me ya zo ya sami mutum ba lokacin ɗaya yake kashe shi ya mutu ba. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da lasa'iqa, faqad utiya jawami'ul kalim sallallahu alaihi wasallam. هذا حديث صحيح. قال أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله بن أبي توبة قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن أحمد بن الحارث قال أخبرنا محمد بن يعقوب الكسائي قال أخبرنا عبد الله بن محمود قال أخبرنا إبراهيم بن عبد الله الخلال قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن همام عن قتادة عن الحسن عن قيس بن عباد قال كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzan Allah, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance yastahibbuna khafda as-sauti 'inda al-qital, suna son sassauta sauti, kankan da sauti, kasa kasa da sauti a lokacin da suke yaki. Wa inda al-Qur'an, da lokacin karatun al-Qur'ani, mutum zai karatun al-Qur'ani kada ya daga muryansa ko ya hana wasu su ma su yi nasu karatun al-Qur'ani, ko ya hana wasu su yi zikirin da suke yi. Wa inda al-janaiz, da lokacin da aka ɗauko jana'iza ko lokacin da ake binne mutum, ba a san daga sauti ko da kuwa da abin da yake na zikiri ne. Shi sa malamai suka tattauna ko a garin na an sami ɓangaren Madabo da ɓangaren wasu na ganin cewa in an ɗauko mamaci a yi zikiri, saboda zikirin nan ana tare da mala'iku, ana tare da shi kuma yana jin zikiri, sai a ce la ilaha illa wasu, kamar yadda za mu gani wani lokacin in an ɗauko mamaci wasu suna yin haka ko. Malamai mafiya rinjaye suka ce wannan ba daidai ba ne, ya ma ci karo da umarnin manzo su sama, kuma ya saba wa aikin sabon manzo su sama. Abinda ake so a lokacin nan mutum ya yi tadabbur, wane ne wannan wanda watakil jiya kuna tare da shi, watakil tare kuke harkokin kasuwanci, ofishin ku ɗaya, tare kuka yi makaranta da shi, tare kuke zuwa karatu, tare kuke kaza, yanzu gashi an ɗauko shi akan makara za a kai shi kabarinsa. Watakil jiya ko shekaran jiya ko watan da ya wuce ko shekaran tare kuka to kuka raka wani aka je aka kai shi, gashi kuma yau shi za a raka. Saboda haka kai ma haka gobe za a zo kuma kai ma a raka ka. Abinda duk yake tattare da wannan mamacin a wannan lokacin, kai ma haka gobe kuma zai zo ya tattare da kai. Abinda ake faɗa dangane da mamaci, kai ma haka gobe za a zo a yi magana akan. Abinda ya kamata mutum yana tuntuntuni a kai kenan, ba abin nan ba zikiri. Da akwai wani zikiri da ya dace a wurin, to da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai yi kasa a gwiwa ba wurin yin bayanin cewa in kun ɗauko mamaci ku ce kaza, ku ce kaza. Shi sa malamai suka ce duk inda ka ga an yi wani abu wanda yake baya da gurbi a shari'ar musulunci, to akwai abin da yake a wannan gurbin aka kawar da shi. Duk inda aka yi aikin bid'a, to akwai aikin sunna wanda take a wurin aka kautar da ita. To ai ko ce aka kai shiru, wannan ba ibada ba ne ba? Ai ibada ne. Wa idza quri'a alqur'anu wa ansitu. To in kai wannan me kai? Ibada kai. To balle kuma aka ce kai tadabburi wannan a lokacin da aka ɗauko Wato ainihin mamaci. So sahaba annabi sallallahu alaihi, ko da mutum zai yi wani zikiri na addu'a din ma, ya ɗauko shi na cewa Allahumma ghafir lahu warham, Allahumma ghafir lahu, to yayi shi kasa kasa, kar ya daga murya, dan wani ma shi ma yana son watakil ko dai zai yi tadabburin ko zai yi addu'a. Wa ruya an Abdullah ibn Suqa an Ibrahim qala in kanu la yashhaduna al-janaza, ce sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna halartar jana'izar mutum ɗaya daga cikin su ya rasu, su halarci jana'izarsa, fa yadhalluna al-ayyama mahzunin, sai su ɗau lokaci da kagan su cikin damuwa, alhini, sai su ɗau kwanaki suna alhinin rasuwar wannan bawan Allah da suke tare da shi ya rasu. Yu'rafu dhalika fihim, zaka gane hakan in ko zuwa kai baka san an yi mutuwa ba, idan ka zo cikin su zaka gane cewa lallai akwai wata damuwa. Inda zaka tambaya zaka san ce ai wane ne ya rasu. Kenan wannan damuwan yana so ya nuna cewa ba wani abu ba ne wanda yake ya saba wa shari'a. In wani dan uwa ya rasu, mutane da suke tare da shi suka sami kansu cikin damuwa da alhini, ba laifi ba ne. Babul qiyam lil janaza, babin da yake magana akan wato a tashi idan za a wuce jana'iza, za a wuce mutum baya cikin masu kaiwa ya tashi, ko yana cikin masu kaiwa kar ya zauna. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس العصام قال حدثنا أبو يحيى زكريا بن يحيى المروزي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سالم عن أبيه عن عامر بن ربيعة الباهلي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا رأيتم الجنازة فقوموا لها. Idan kuka za a wuce da janaza sai ku tashi, hatta tukhallifakum aw tuba, har a wuce da ita ta baku baya ko kuma a je a ajiye ta. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن علي بن عبد الله، وأخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة وغيره، كلهم عن سفيان. وروي عن جابر مرت بنا جنازة، جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يتي وترانا أن زوجها جنازة، فقام لها رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيما الله صلى الله عليه وسلم يتاشي، وقمنا مما سيمك تاشي، فقلنا يا رسول الله، سيمك يا مايك الله، إنها يهودية، ce wannan jana'izan ba Yahudi ce ba. Faqala innal mauta faz'un, ya ce ai mutuwa tana da ban firgici, tana da ban tsoro. Fa idza ra'aytumul janazata faqumu, idan kuka ga jana'iza ku tashi tsaye. Wa ruya an malamai suka ce wannan yana nuna kamar yadda ya zo a wani riwayan cewa akwai mala'iku, su kuma mala'iku ko na azaba ne ko na rahama ne, duk gaba ɗayan su ababen girmama ne, gaba ɗayan su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Sannan ta iya yiwa mutum wani abu yake yi ya shagalta da shi, tashin sa tsaye ya yanke wannan abin kenan, zai hankalinsa zai koma kan wannan abin na batun mutuwa. Wa ruya an Anas an annabi sallallahu alaihi wasallama inna ma qumtum lil malaki, ce ai na tashi ne saboda mala'ikun da suke tare da su. قال أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا مسلم قال حدثنا هشام قال حدثنا يحيى عن أبي سلمة عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا رأيتم الجنازة فقوموا فمن تبعها فلا يقعد حتى توضع. Wanda ya bi ta kuma kada ya zauna har sai hatta tuba, ko dai an ji an sauke ta a ƙasa, an sauke, mutane sun sauke ta a wajen kabarin, ko ba gama gyaran kabarin ba, ko kafin a sata, mutum yana iya zama, ko kuma hatta tuba fil lahad, ko kada ku zauna har sai an saka wato mamacin a cikin kabarinsa. هذا حديث متفق على صحته، وأخرجه مسلم عن علي بن حجر عن إسماعيل بن علية عن هشام الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير مثله. An rawaito irin wannan hadisin daga wannan sanadi kuma. قال أخبرنا أبو الحسن أحمد بن عبد الرحمن الكيالي قال أخبرنا أبو نصر محمد بن علي بن أبي الفضل الخزاعي قال أخبرنا أبو عثمان عمرو بن عبد الله البصري.
قال حدثنا محمد بن عبد الوهاب قال أخبرنا خالد بن مخلد قال حدثنا محمد بن جعفر بن أبي كثير قال حدثني سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كنتم مع جنازة فلا تجلسوا. Idan kuna tare da janaza, kun ɗauko janaza, to kar ku zauna hatta tuba, har sai an ajiye ta. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن عثمان بن أبي شيبة عن جرير عن سهيل. قال أبو داود السجستاني روى الثوري هذا الحديث عن سهيل قال قال في حتى توضع بالأرض, har sai an saka ta a kan ƙasa. Wasu ka ce an ajiye ta kenan bisa doron ƙasa, wasu ka ce a'a, an saka ta kenan har cikin kabari, kamar yadda wani hadisin ya zo ya nuna cewa fil lahad. Wa rawa Abu Muawiya an Suhail hatta tuda fil lahad, cewa har sai an saka shi a cikin kabarinsa. Wa Sufyan ahfaz min Abi Muawiya. Malamai suka ce amma Sufyan ƙarfin haddasa ta fi ƙarfin haddar Abu Muawiya, saboda haka sai a gabatar da riwayarsa akan riwayan Abu Muawiya, a ce hatta tuba bil ardi. Wannan zai ɗauki cewa ko da ma zuwa aka aje, kafin a ɗauke ta a saka ta a cikin kabari, mutum yana iya da dama ya zauna. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن يحيى بن سعيد عن واقد بن عمرو بن سعد بن معاذ الأنصاري عن نافع بن جبير بن مطعم عن مسعود بن الحكم عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقوم في الجنائز. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsayawa in aka kai jana'iza har sai an saka ta. Thumma jalasa ba'du, daga baya kuma yana iya yi zauna. Wasu malaman suka ce wannan yana nuna halacci cewa za a iya zama. Wasu na ganin cewa ya an goge wato hukuncin baya. Wasu suna ganin cewa abu na uku wanda shi ya fi shi na ce wannan Annabi sallallahu alaihi daga baya tsewan ta ne yi masa wahala, saboda haka sai ya zauna. To sai a ce wanda ya sami kansa haka tsewan za ta yi masa wahala saboda lalura, ko yana da ciwon kafa, ko yana da damuwa na tsayawan, sai ya zauna shi. Saboda haka sai zama wancan hanin bai shafe shi. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن محمد بن رمح بن المهاجر عن الليث عن يحيى بن سعيد. قال الشافعي، إمام الشافعي رحمه الله، يتي هذا الحديث ناسخ للأول، ce wannan hadisin ya goge na farko kenan, na idza ra'aytumul janazata faqumu har zuwa ƙarshen sa. Wa qala Ahmad wa Ishaq in sha'a qama wa in sha'a lam yaqum. Ta an ba mutane halacci ne, in ya so ya tsaya, in ya so kuma ya zauna. Wa qad ruwiya an ba'd ahli al-ilm min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama, an rawaito kuma daga cikin malamai daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annahum kanu yataqaddamuna al-janaza, sukan tafi su wuce makabarta kafin ma a kawo jana'iza din, ko in an yi sallah da su su yi maza su wuce su sauri su tafi, ko kuma ma wani ya wuce ma makabartan ya je ya zauna ya jira zuwan janaza. To sukan je sukan gabaci janaza su je makabarta, fa yaq'uduna, sai su zauna, qabla an tantahi ilaihimul janaza, kafin a kawo mamaci, kafin a kawo mamacin sai su zauna. Wannan ya nuna halacci kenan, ko kuma ya nuna wahalan cewa in mutum zai ta tsayawa har sai an kawo janazan zai iya gajiyawa. Addinin Allah kuma mai sauƙi ne. Wa yurwa an Ubadah bin Samit bi isnadin gharib qala kana an-nabi sallallahu alaihi wa sallama idha ittaba'a al-janaza, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan ya bi janaiza lam yaq'ud hatta tuba fil lahdi, baya zama har sai an sanya wannan janaza din a cikin kabarinta. Fa arada lahu habrun, wani lokaci sai ga wani daga cikin malaman Yahudawa, fa qala, sai ce da Annabi sallallahu ya ga Annabi sallallahu yana tsaye tunda aka kawo janazan nan yana tsaye kyam. Fa qala hakaza nasna'u ya Muhammad. Sai shi wannan malamin Yahudawa sai ce, ai ko mu ma haka muke yi a wajen janazan mu, in muka je tsayawa muke kyan ba ma zama. Qala fa jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya kama wuri ya zauna. Wa qala, ya ce khalifuhum, ku saba musu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ai saba Yahuda wannan abu ne na sunna Annabi sallallahu alaihi wanda ya zo umarni da yawa na a saba wa Yahuda a abin da yake sha'air ne na addini, abin da yake wannan abin suna yin sa da sunan addini ne, da sunan neman kusanci ga Allah madaukakin sarki, to wannan sai ya zama an saba musu. Amma in dan Yahudawa suna yin wani abu na ci gaban rayuwar duniya, ba wanda ya ce ka saba musu. In suna kera motoci, ba ce kai kuma ka koma kana kera amalanke ba. A ce Yahudawa suna kera motoci, mu bari mu amalanke, ko Yahudawa suna yin kaza, mu bari mu kaza. Abubuwa na duniya babu laifi a yi kafaɗa, a yi gogayya da su. Da duniyan ma Allah madaukakin sarki zai halicce ta ne da wanda yake saba masa. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Saboda ba laifi ba ne in wani abu ne na rayuwar duniya aka ga sun yi ma akwai ƙwaya ma ai a ce ai Yahudawa ga yanda suka yi tsarin tsaro, duk yadda ake fama da su a duniya, yadda suka addabi duniya ɗin nan, amma an rasa ta ina za a bullo a samu ai musu kaza, ai musu kaza. Za a ce to me suka yi na tsare kansu ne? Ce ai ga yadda suka yi, ga yadda suke da tsarin tsaro, ga yadda suke da tsarin kaza da kaza da kaza. Sai musulmi su kwaba, sai su ma su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma an ba shi shawaran abin da wasu kafirai suke yi ko kuma ya karɓa yi, Salman al-Farisi ko. To amma abin da yake na ibada, na abin da yake ne wannan sai a saba. In sun yi kaza sai a saba musu akan wannan abin da su. Babul mashi ma'al janaza, babin da yake magana akan tafiya tare da janaza. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو محمد عبد الله بن يوسف بن محمد بن باموية الأصبهاني قال أخبرنا أبو سعيد أحمد بن محمد بن الأعرابي قال حدثنا سعدان بن نصر المخرمي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه وحول السند. وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاج بن أحمد الطوسي قال حدثنا عبد الرحيم بن منيب قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سالم عن أبيه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر يمشون أمام الجنازة. Ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na riski Abubakar Siddiq da Umar duk gaba ɗayansu in aka ɗauki janaza wucewa gaba suke, su wuce gaban janazan sai zama janazan ta biyo su. Qala Abu Isa, Abu Isa Tirmidhi ya ce hakaza rawa Ibn Jurayj wa Zayyad bin Sa'ad wa ghayr wahid an az-Zuhri na wa hadith Ibn Uyayna. Ce da yawa ma an samu duk waɗannan da aka ambata sun rawaito irin wannan hadisi. Wa rawa Ma'mar wa Yunus bin Yazid wa Malik wa ghayruhum min al-huffaz an az-Zuhri anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yamshi amama al-janaza. Annabi sallallahu alaihi ya kana yamshi amama al-janaza, ya kasance yana tafiya ne amama al-janaza, gaban wato in an ɗauki mamacin yana wucewa gaba. Qala az-Zuhri wa akhbarani Salim anna abahu kana yamshi amama al-janaza. Salim ya ce mahaifinsa ba Abdullahi dan Umar kenan, ya ce shi ma wucewa yake amama al-janaza. Fa ahlul hadith ka'annahum yarawna anna al-hadith al-mursal fi dhalika asah, cewa duk da cewa hadisin mursal ne amma suna ganin cewa wannan shine abin da yafi kama madogara dangane da wannan magana ta in an ɗauki mamaci ina za a yi, bayan sa za a bi ko kuma wucewa za a yi gaba. Wa kadhalika qala Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn al-Mubarak wa Muhammad ibn Isma'il, inna al-mursal asah, ce wannan hadisin mursal din yafi ƙarfi, hadisin mursal na Salim yafi ƙarfi akan wanda yake mausul ne, duk da cewa wato a wajen malaman hadisi aka ce wannan hadisi mursal ne ba sahabi a ciki, wannan kuma hadisi mausul ne, kaga wannan yana cikin ma ɓangaren wato hadisai da'ifai, amma duk da haka suka ce wannan yafi ƙarfi, yafi zama abin dogara akan wannan matsala din da ake magana. Waqtalafa ahlul ilmi fihi, malamai sun ƙari juna ilimi dangane da wannan matsalar. Fa dhahaba aktharuhum ila anna al-mashya amamaha afdalu, da yawa cikin malamai sun tafi akan cewa mutum ya wuce gaban wato mamaci shine abin da yafi. Yirwa zalika na Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ibn Umar annahum Kanu yaf'aluna, cewa duk haka suke, in an ɗaugawa wucewa gaba suke yi. Wa an Urwa mithlahu wa ilayhi dhahaba ash-Shafi'i wa Ahmad. Imam Shafi'i da Imam Ahmad duk akan haka suka tafi cewa in an ɗauki gawa mutane su wuce gaba. Wa qala az-Zuhri al-mashi wara'a al-janaza min khata'i as-sunnah. Ce tafiya ma mutum a wuce kuma mutum ya bi wannan ya saba wa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar. Wa qala Anas antum mushayyi'una. Anas ce ai ku masu rakiya ne. Bada shi yana da sabanin wannan ra'ayin kenan. Famshu baina yadayha wa khalfaha wa an yaminiha wa an shimaliha. Yace wanda yake raka wani yana iya wucewa gaba yana bin sa kamar yana masa zagi kenan. Ai mai rakiya ba yana wucewa gaba ba, shi ne ake cewa zagi ko? Yana wuce yana tsaya kuma a baya yana bin wanda yake rakawa ko? Yana kuma iya tsayawa a gefe suna tafiya kuma suna magana na gefen dama da gefen hagu. Wannan duk yana iyuwa. Saboda haka sai ce tunda dai an ce tashyi'ul janaza, raka mamaci, to ko ina mutum yana iya tsayawa, kamar yadda a rayuwa rakiyar mutum yana iya zama, mutum ya zama a gaban mutum ya zama a gefe, mutum ya zama a dama ko a hagu ko a bayansa. Famshu bayna yadayha wa khalfaha wa an yaminiha wa an shimaliha wa qala ghayruhu qariban minha. Amma dai mutum ya zama kusa da ita, ya kusance ta. Wa dhahaba qaumun ila anna al-mashya khalfaha afdal. Amma wasu ka ce a'a, mutum ya bi baya shine yafi. Ruwiya dhalika an Ali wa Abi Huraira annahuma kana yamshiyani khalfa al-janaza. An rawaito Ali bin Abi Talib radiyallahu an da Abu Huraira radiyallahu an duk sun an da janaza tsayawa suke sai an wuce da ita sai su bi ta, sai su bi janaza. Wa huwa qawlu al-Auza'i wa Thawri wa Ishaq wa ashab ar-ra'i. Wannan shine kuma ra'ayin Imam al-Auza'i da Imam Thawri da Ishaq da kuma wato ainihin Ahnaf. Yahtajjuna bima ruwiya an Abi Majid an Abdullah bin Mas'ud qala sa'alna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil mashi ma'al janaza. Ce mun tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in za a yi tafiya da janaza ya kamata a yi. Qala ma duna al-khabab, ya ce abin da yake bai kai sassarfa ba, karku abin da yake sassarfa ba kuma laƙaƙi ba. Fa in yakun khairan yu'ajjal ilayhi, in alkhairi ya aikata ya tanadar wa kansa a rayuwarsa ta duniya, to kun ga kuna gaggawar ku kai shi wajen wannan alkhairin ne. Shi yasa kenan da kai da kake ganin gata kake so ka yi wa mamaci, kake ta sa ake jinkirta janazansa da kai shi wajen alkhairinsa, haushin ka yake ji. Haushin ka yake ji. Yana cewa a bari sai kaza, a bari sai lokaci kaza, a bari su wani su zuwa. In yana jin wannan cewa shi yana so ku kai shi wajen aikin alkhairinsa. Wannan duniya din wahalar da take cikinsa da ya gama da wannan, so yake je kuma ya ji alkhairan da Allah madaukakin sarki ya tanadar masa. Wa in yaku sharran fa bu'dan li ahli an-nar, to in kuma mai sharri ne to ku yi maza ku nisantar da kanku daga waɗanda suke yan wuta. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama al-janazatu matbu'a wala tattabi'u. Yace Annabi sallallahu alaihi kuma ya ce janaza ita ake bi ba ita take bi ba. Laysa minha, a wata riwaya ma'aha man taqaddamaha, wanda ya wuce gabanta baya tare da ita. To da shi sa kaman wanda ya ce gabanta ai ba tare yake da ita ba kenan, dan da shi ya riga ya wuce. Wa Abu Majid majhul, to wannan Abu Majid din da aka ce ana Abi Majid, wanda malaman hadisi suka ce wannan ba a san shi ba, bale a san wannan maganar da ya kawo ko bayanin nan tabbatacce ne wanda za a yi la'akari da shi har a yi aiki da shi ko ba tabbatacce ba ne. Shi sa ka'ida sai a ajiye labarin da ya zo da shi, domin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa ba ne ba. Ba yanda za a yi wani wanda ba a san wane ne shi ya zo ya kawo labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kaza yayi kaza, a karɓi wannan abin ba, bayan akwai bayani kuma wanda ya zo ta hanya tabbatacciya ingantacciya. Kana Muhammad bin Ismail yudha'if hadith Abi Majid. Ce Muhammad bin Ismail al-Bukhari kenan, ce wannan hadisin wato ainihin hadisi ne wanda yake mai rauni, saboda haka ba zai iya cin karo da waɗancan hadisan waɗanda suka zo suka yi maganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi da Abubakar da Umar da Uthman duk suna wucewa gaban janaza su wuce. Fa amma rakib, Amma wanda ya hau abin hawa, fa kulluhum qalu yamshi khalfaha. Kowa ya ce, duk malamai sun tafi akan cewa ya tafi ya bi baya. Inda mutum akan abin hawa zai je raka mamaci, to ya jira gawa ta tafi sannan ya bi. Wannan abin hawa ya shafi kowane irin abin hawa a wancan lokacin, ko doki ko jaki ko raƙumi, a wannan lokacin ko keke ko mashin ko mota. Idan mutum zai bi janaza sai bari yana mota, ba kamar yadda ake sauri sauri mutane su kowa ya shiga motar sai ya tafi ya wuce ba, a jiya zana ana jiran ma. A'a, sunna shine in dai arrakibu ne, to sai a jira sai abin da din ta wuce, musamman idan ya zama akwai waɗanda za su tafi wato ainihin a ƙasa, akwai wanda za su tafi abin hawa. Malamai suka ce to ko da duk gaba ɗaya lalura ta sa abin hawa za a tafi, to sai ya zama na wannan gawa ɗin da ta fara wucewa kafin sauran mutane su bi, saboda wannan hadisin na cewa waɗanda suke abin hawa su bi bayan mamaci. وروي عن المغيرة بن شعبة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الراكب يمشي خلف الجنازة. Wanda ya hau abin hawa ya bi baya. Walmashi haithu sha'a minha, wanda kuma yake tafiya a ƙasa, to duk ta inda ya bi ba dama, in ya bi wuce gaba, in ya wuce baya, in ya bi gefe da gefe, kamar yadda Anas ibn Malik ya faɗa, babu laifi. Khalfaha wa amamaha wa an yaminiha wa an yasariha qariban minha, ya kusance ta, ya zama ko hagu ko dama ko gaba ko baya. Wa karihu rukuba fil janaza min ghairi udhrin. Malamai sun ce makaruhi ne hawa abin hawa a raka janaza in dai ba da uzuri ba. Sun fi ma ƙarfafawa akan ita kanta janaza, mana karhancin ya fi ƙarfi akan ita janazan a kaita akan abin hawa in ba da uzuri ba, akan ma mutanen da za su raka ta su hawa abin hawa in ba da uzuri ba. Uzurin shine kamar nisan inda za a binne shi, cewa ba zai yi wa a tafi da kafa ba inda za a kai shi, ko kuma ba zai yi wa a ɗauki gawan a kafa, a wato a kafa mutane su ɗauke ta su ta tafiya da ita har su kai ta inda take ko inda za a binne ta ba. To wannan uzuri ne da zai bayu akan cewa a ɗora ta akan abin hawa, wato ainihin a tafi da ita. To irin waɗannan wato umarni da hani, duk lokacin da aka same su, in aka ce akwai uzuri, wato lalura ce za ta halatta a yi wannan abin ko, to ka'ida shine a shari'a, ad-daruratu tuqaddar ma ubiha lid-darurati tuqaddar bi qadariha. Haka ka'ida ta fiqh take. In an ce an halatta wannan abin saboda lalura, to ya kamata a yi shi iyakar darura ne. Me hakan yake nufi? Yana nufin cewa da za a ɗauki mutum daga wani waje za a kai shi wata makabarta mai nisa, wannan nisan wasu ba za su iya tattakawa da kafa su je wajen wannan wato ainihin makabarta ɗin ba, sai suka tafi akan abin hawa. To ya kamata idan a ce ko da makabartan nan motoci suna shiga cikin makabartan, su ajiye abin hawansu a waje su tattaka da kafafuwansu, domin laluransu ta kare zuwa makabartan nan, laluransu ta kare a zuwa makabarta, sai su ajiye motocin sai su tattaka su shiga. Sai dai wanda laluransa ta wuce nan, cewa ko ya je nan din ba zai iya tattakawa ya je inda kabarin yake ba, to kaga shi yanzu har yanzu larurarsa tana. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya sa ko hikimar hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana wato ɗaukan gawa akan abin hawa ko masu rakiyar ta su hau abin hawa, shine wato nuna isa, nuna isa. To kaga yanzu wato wani lokacin za ka gani musamman makabartun da ake shiga da motocin, ana har gefen kabari din, musamman manyan manyan motoci, sai a shiga da su har inda kabari, wanda a lokacin kowa so ake da zuciyansa da jikinsa da kankan ko ya koma ga Allah madaukakin sarki. Saboda in an je makabarta, in dai ba akwai wani dalili, wata laluran ta tsaro ko wani abu na abin nan tsoron a mutum dukiyarsa ko abin hawansa ba, ya kamata ya ajiye abin hawansa waje, ya tattaka ya shiga cikin makabarta, domin wannan abin hawan ma da ya hawo ya zo nan lalura ce ta bashi dama, laluran kuma ta ƙare in ya zo makabarta, ya shiga da motarsa har cikin makabarta har bakin kabari, wannan ya tsallake laluran dalilin da yasa aka bashi wannan dama. So abin da ya kamata mutum ya ajiye motarsa a bakin makabarta ya tattaka ya shiga makabartan, ko da kuwa akwai hanyar da zai iya bi da motarsa ya je har inda kabarin yake.
Wa karihu rukuba fil janaza min ghairi udhrin. Ruya an Thawban qala kharajna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi janazatin, ce wata rana mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata janaiza. Fara'a nasar rukbana, sai ga wasu sun hawa abin hawa. Fa qala, sai ce musu, ala tastahyun, yanzu ku ba ku jin nauyi? Yanzu ba ku jin nauyi ko? Inna mala'ikata Allah ala aqdamihim, ga mala'ikun Allah kan kafafuwansu suna tafiya, wa antum ala zuhurid dawab, ko kuma kuna kan abin hawa. Wa yurwa hadha an Thawban mawqufan alai. Amma ar-ruju' anha, amma in an tashi dawowa, fala ba'sa fihi birrukub, ba laifi mutun ya hawa abin hawa. Ruwa an Jabir bin Samura qala salla an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala ibn ad-Dahda, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabinsa Ibn ad-Dahda, wanda yake gwarzo radiyallahu anhu, jarimi, wanda lokacin da aka yi Uhud, lokacin da ma munafikai suka yada cewa ma ai an kashe ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wato barar da kafirai suka kawo kuma suka sami dama bayan Ruma sun sauka daga kan dutse, suka sami dama, wannan daman suka yi wato aika-aika akan musulmi, har munafikai suka yada cewa ai an ma kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa hankalinsa ya tashi. Shi Ibnu Dahda shine ya kururuwa, yace ana Thabit bin Dahda, dan sunansa Thabit, yace ku tsaya ku ni ne Thabit, ku taho nan, ku taho nan, manzon Allah yana nan. Yace kuma in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya an ma kashe shi, ai Allah madaukakin sarki muke bauta, kuma Allah yana nan. Shine Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad manzo ne daga cikin manzanni da kafin ya zo manzanni da yawa sun zo sun wuce kafin sa. To in an ce ya mutu ko an kace shi shikenan kuma addini ya kare? Addini bai kare ba. Domin man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad yamutu wa qad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. To wasu sun ce akwai wasu daga cikin malaman tarihi su ce a wannan ma yaƙin aka kashe shi, wasu ce a'a a gida aka kashe shi, don wannan hadisin ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa sallah a Madina ne, saboda haka a gidansa ya rasu. Sai dai a haɗa maganganun guda biyu a ce to tun raunukan da ya samu a lokacin yaƙin Uhud su ne har suka yi ta jansa har lokacin da ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa sallah. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa sallah ce salla ala ibn Dahda Thabit wa nahnu shuhudun, ce mun halatta. Thumma utiya bi farasin urin, sai aka zo da wani ingarman doki, doki ba su da kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa uqila hatta rakiba, aka riƙe shi har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau. Wa ja'ala yatawaqqasu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga takure dokin, ya dinga riƙe linzamin sa kar ya zama dokin yayi sauri. Wa nahnu nas'a hawlahu, mun kuma muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gefen sa muna tafiya. Qawluhu yatawaqqasu ay yanzu bihi, yana riƙe shi, wa yuqaribu al-khatwa, yana tafiya wato dab da dab. Wa hamlul janazati min al-jawanib al-arba, in za a ɗauki janaza, in aka yi idar da sallan janaza, in za a ɗauki janaza ana ɗaukan ta ne, dama tana da kafa huɗu ne ko? Tana da kafa buwa guda biyu, makara din tana da kafafuwa guda biyu a gaba, kafafuwa guda biyu a baya, wanda ake kamawa a ɗauka. To wannan ma wato madaukan ba kawai haka za a je a dadimu kowa ya kama ya ɗauka ba. Akwai tsarin da shari'a ta tanada yadda za a ɗauki mutum a cikin makararsa. Fa yubda'u bi yasirati sarir al-muqaddam, ana fara ne, ana fara daga gefen dama, gefen hagu ne na gaba, na inda kan mamacin yake. To sai a fara daga kunnan inda ake kamawa din, kunnan hagu na gaba nan ake fara dagawa. Fa yad'uha ala atiqi al-ayman, ya dora shi akan wato gefansa na dama. Thumma biyasiratil mu'akhkhara, sannan sai a daga kuma wato ta hagu, wato ainihin ta baya. Thumma biyaminatil muqaddama, sannan kuma ta gefen dama wacce take ta gaba. Fa yadawa ala tiqil aisar, thumma biyaminatil mu'akhkhara, sannan sai ta mana ana fara ɗaukan ta hagu ta gaba, sannan ta hagu ta baya, sannan ta hagu ta dama ta gaba, sannan ta dama ta baya. Haka ake ɗaukan mutum.
Ba kama shi za a daga shi a lokaci guda ba, sai wannan ya kama ya fara daga, wannan ya kama ya fara daga, sannan wannan ya kama ya daga, wannan kuma ya kama ya daga. Qala Abdullah ibn Mas'ud: idza ittaba'a ahadukum aljanaza, idan ɗayan ku ya bi janaiza, falyakhudh bi jawanibi sarir al-arba'a. In ya sami dama, to in ya kama kowanne guda huɗu. Wannan ya riƙe wannan, ana tafiya ya cika wa wani, wani ya riƙe, sai ya je ta gaba, shi ma wannan ya cika masa ya koma gaba, sai ya bashi. In ya ana tafiya, shi ma wannan sai ya cika wa na kusa da shi, ya tafi ta gaba, ya je ya riƙe. In an yi tafiya sai ya cika wani, sai ya koma ɗaya. Ana inda dama in ya fara rikewa ya zagaye guda hudun, ya zama na kowanne guda hudun ya kama su. Thumma liyatatawwa ba'du aw liyadhar. Idan yayi hudun, inda dama kuma akwai buƙata cewa wajen da nisa, ya zai iya ci gaba da riƙe, ba in yayi hudun ya gama ba kenan. Liyatatawwa, zai iya yin tatawwu'i kuma ya ƙara, ya samu wani hannun kuma ya sake rikewa, wani ya gaji ya ƙara karɓarsa. Aw liyadhar, ko kuma shikenan yayi guda hudun, shikenan ya gama nasa. Fa innahu min as-sunnah, wannan yana daga cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ash-Shafi'i radiyallahu anhu: fa in kathura an-nasu, idan mutane suna da yawa waɗanda za su raka shi, ahbabtu an yakuna aktharu hamlihi bayna al-amudain. Babu laifi idan ya zama tsakanin hannayen ma wani ya je tara. Wani lokacin waɗanda suke kan madaukan hannayen abin zai iya yi musu nauyi, janazan tana iya ta yi musu nauyi, ba laifi ba ne wani ya zai tara daga gefe gefe kamar yadda ake, shine bainal amudain. Wa min aina humila fa hasan, ko ta ina aka riƙe, in akwai buƙata kuma akwai mutane da yawa, kowa kuma ina son ya sami wannan albarkacin da ladan ɗaukan mamaci din zuwa makabarta, to ba laifi in ya zama inda za a kai shi din yana da wahala a ce mutane da yawa sun samu wannan kewayen, to ba laifi wani ya je ya sami gefe ya riƙe, wani ya koma gefensa ya riƙe, wani ya koma gefe ya riƙe. وقد روي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حمل جنازة سعد بن معاذ بين العمودين. أرأيت أن سلم يا دوكي جنازة سعد بن معاذ tsakanin waɗannan hannayen, ba hannun kunnen ya kama ba. Wa an Uthman annahu hamala baina amudai sariri ummihi. Haka na Uthman bin Affan ya riƙe irin wannan gurin lokacin da aka ɗauki janazar mahaifiyarsa. Falam yufariq hatta wada, bai rabu da jana'izan ba ko bai rabu da gurin ba har sai da lokacin da aka ajiye ta ko aka saka ta a kabari. Wa an Sa'd bin Abi Waqqas annahu hamala sarira Abdullah Abdurrahman bin Auf bayna al-amudayn ala kahili. An samu cewa Sa'd bin Abi Waqqas lokacin da Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ma ya rasu, shi ma ya ɗauki wato janazan tasa ba kunnuwan ba, jikin makaran ya dora shi kuma akan kafadarsa. وعن أبي هريرة أنه حمل بين عمودي سرير سعد بن أبي وقاص. Ka gani rayuwa ke can, ana magana cewa Sa'ad bin Abi Waqas ya ɗauki janazan Abdurrahman bin Auf, shi kuma aka ce shi kuma Abu Huraira kuma ya ɗauki janazan shi kuma Sa'ad bin Ma. Haka rayuwa take, yana ɗaukan janaza yau kuma gobe a ɗauki taka, jibi a ɗauki ta wannan, gata a ɗauki ta wannan. Allah samu cika da imani. وعن ابن الزبير أنه حمل بين عمودي سرير المسور، مسور بن مخرم، شما يدوكي يا كام wannan gefe din na makaran Miswar bin Makhrama. وعن يوسف بن ماهك أنه رأى ابن عمر في جنازة رافع بن خديج قائما بين قائمتي السرير. Cewa ya gan shi Yusuf bin Mahak ce na ga Abdullahi dan Umar a janazar Rafi' bin Khadij yana tsaye tsakanin waɗannan wato ainihin makaman. Wannan yana nuna cewa duk inda mutum zai iya samun inda zai kama ma, ba dole waɗannan hannayen da ake yi na kamawa ɗin ba, yana iya kama, musamman idan ya zama akwai buƙatar mutane wajen ɗaukan mamaci ɗin ko kuma nisan gurin yadda za a sa hannaye da yawa wurin wato ainihin kowa isami ladan ɗauka ɗin. Allahumma adina fi man hadayt wa afina fi man afait wa qina wasrif anna sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda alayk fa innahu la ya'izzu man adayta wa la yadhillu man walayt. تباركت ربنا وتعاليت، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة.